Dama annabi kurma ne bebe, kuma shi kaɗai ya rayu. Ko? Annabi ya rayu kurma bebe shi kaɗai. Saboda ka bai magana da kowa ba. Saboda ka kai da Qur'ani ya zo, kai za ka yi ƙoƙari ka gano me annabi ya ce, me Allah ya ce, sai ka fassara. Ko kuma ka yarda annabi ya yi bayani, da ya bayanin suwa ya gaya mawa. Suwa ya gaya mawa? Da ce mana kai ba dukkan hadisan annabi kai da su ba, sai mu ce mu ma haka. Saboda annabi ya bar munafukai 36,000 da su ke zuwa yaƙi, da su ke sallah masallaci, da su in sun ma annabi ƙarya suka ce annabi ya ce alhali bai ce ba, kaga ya tabbata haka ko? Sai mu bar masa abun su. In mu baka bincika hadisi sai muka iske ya cimma wani munafiki, sai mu ƙyale masa abunsa. Ko kuma muka bincika hadisi sai muka iske ya cimma samma'una, wa fikum samma'una lahum. Akwai samma'una wanda kidan ki na jiyo, wanda su ba su tantance abubuwa, to abin da ko ina sai a kada su. Don muka samu irin wannan sai mu ce wannan na samma'una a bar masa abunsa. Amma idan muka iske hadisi na sabiquna al-awwaluna ne ko kuma ulaika humus sadiquna, to ba fa da za mu kare ta Allah mu gaskata ka. Allah ya ce ulaika humus sadiquna, wannan su ne masu gaskiya. Su ciro mana magana annabi mu ce ƙarya suke, ba hadisi ba ne. Kai magana da kake mana ita ce daidai, ƙarya kake kai ba. Allah bai ce wasu ce ulaika humus sadiquna ba? Ashe Allah bai ce ulaika humul mu'minuna haqa ba? Akwai waɗanda suke su ne mumine na gaskiya, waɗanda su ne muminan gaskiya. To ya za mu ƙaryata Allah kai mu gaskata ka? Zai yiwu? Zai yiwu. Wannan kenan. Sannan kuma daga kai yau radda ka zo duniya, ina zan baka kila baka ci shekara 100 ba. To mu kadar ka shekara 100. Wannan alƙur'ani shekara shi 1400 da yan kai. Kai kana da shekara 100 da kai da jama'an da kuke rayuwa tare. To daga shekaran farko da aka fara saukar da alƙur'ani mutane suka fara imani har zuwa shekara 1300. Yanzu kusan duk ba su nan wa'annan. Suna ina? Ai dai aljanna ake hankoro. To yanzu wa'annan su suna ina? Saboda sun yi aiki da hadisin annabi, sun fassara hadisi, sun maida shi littafi. A aka samu irin su tahrirul wasila, ko aka samu irin su abin nan ahkam, kitabul ahkam, ko aka samu risala, ko aka samu askari, ko duk hadisan annabi ne aka tankare, aka rere, aka fitar da abubuwa a ciki. Mutane kuma suka bauta ma Allah akan wannan, kuma suka koma wurin Allah a haka. Tambaya, suna ina? Daga cikin har da ubanka da uwarka suna ina?
محمد وآل محمد. صل على محمد آل محمد.
Tunda mun tabbata wannan fasarar da kai kake badawa yanzu ba cikin nonon uwarka ka sha shi ba, kuma ba da ita ubanka ya haife ka ba, kai ma tsinta kai. To ya akai? Ko ba lura ba, ba radi muke ma wani ba, amma ana so a sama mutane shubuha, a ruɗa mutane daga addini, kamar yadda wani haham shine marja'i na Yahudawa, kama a ce Sheikh ko Ayatullahi. Don a ce haham to shine babban malamin su na ƙarshe. Ya ce ba mu da maƙiya duniya illa musulmi, su ne maƙiyanmu na farko, su ne na ƙarshe, kuma dole ne sai mun ga bayansu. Ba za mu iya ganin bayansu ba sai mun ga bayan Alƙur'ani. Ba za mu iya ganin bayan Alƙur'ani ba sai mun rikirkitar da hadisai. Ba za mu iya rikirkitar da hadisai ba sai mun jawo malamai kusa da mu, sai sun sana'anta nasu. Yasa suke jami'a a Tel Aviv, Tel Aviv inda headquarter Isra'ila take zaune cikin Palestine. A jami'a 1950 ko 2 ne aka yi ta, aka gina ta. Ba mai shiga sai ɗan leƙen asirin Mossad da wanda suke da su ne suke zama manyan malamai da shehwanni, suna aika su ƙasashen Larabawa. Nan kuma mutane na ta aika 'ya'yansu suna kwaso shara, suna zuwa suna rigima da mutane, su fara rigima da iyayensu da korar iyayensu daga musulunci. Su je su kwaso shara su zo suna koran mutane daga musulunci. Ba abin da za ka gaya musu yadda.
Babu. To, ala iya halin wannan dai shi ne. Saka maganan cewa Ƙur'ani kawai zalla gaskiya ne, Alƙur'ani zalla, Alƙur'ani gaskiya ne. Amma mene? Kalma ce ta gaskiya da ake nufin wani abu can ƙarƙashi akwai wani abu. Ko an faɗa ko ba a faɗa ba akwai. In kai baka sani ba da kake isar da saƙon, wanda suka ƙirƙiri abun suka samar da shi su sun san dalili. Wannan kenan. To sai kuma ana cikin wannan baragada, sai kuma ga wata sabuwa ta bullo. Za a yi Quran Festival. Da na ce ba zan yi magana ba gaskiya. Na ce ba zan yi magana ba. Quran Festival fa, kun san me a nan festival? Irin taron baje koli. Festival kamar baje kolin al'adu ko baje kolin littattafai ko baje kolin wani abu dai ko amfanin gona. Festival kenan. To shi ne da za a yi taron baje kolin Alƙur'ani. Ni ban so gaskiya in yi magana ba. Saboda da ba wahabi, ai wahabiya ne ke jagoranta abun. Da ba wahabi, da ɗan siyasa, da jami'in tsaro, da babban ma'aikacin gwamnati, duk wanda ka ce mai ji tsoron Allah, to ka ɓata bakinka, ƙila ma kai laifi wurin Allah. Ɓata baki ne ka ce ji tsoron Allah. Ina da misalsalai. Alal misali, akwai wani bawahabi babba cikin jigo jigajigan tafiya. A rediyo ya faɗa, kuma mutane da yawa sun ji. Lokacin da ake rigima kuɗin makamai, an ci kuɗin makamai, an ci kuɗin makamai. Ai kun tuna da wannan ko? To shi ne sai ana masa tambaya a rediyo cewa to ga abin da ake zargin malamai da shi, kun ci kuɗin makamai, ya ce su ba ruwansu da kuɗin kowa ne, duk inda ya samu ya kawo kawai. Haram ka samo, wane ne ka samo, su ba ruwan su dai a ba su kuɗi kawai. To wannan zaka ce mace ya ji tsoron Allah yana izgili da Allah. In ma bai faɗa da bakinsa ba to ai aikace haka nan ne. Kuɗin wa ke ba su karɓa? Ko? Yanzu ma ai ba fi sabilillah za a yi ba, za a yi ni don a karɓi kuɗi. Sun manta da abin da aka yi lokacin Abacha, aka yi addu'an Alƙur'ani cewa, aka karanta Alƙur'ani cewa duk wanda suke matsaloli a ƙasar nan Allah ya kawar da su. Duk ya kawar da su, ya kawar da Abacha da Abiola da Yar'Adua da wani duka aka kawar da su. Eh? Labil mirsa. Kuma wani abun ban mamaki na zama ko 28 ko 18 ga wata aka fara, da watan ya zagayo shi ma wannan ranan irin 18 ko 28 ɗayan ya mutu, 18 ta sake za ɗayan ya mutu, aka fa kai dinga suka riƙa mutuwa fa, aka fa suka dinga mutuwa. Kuma ko da ke sun ba da hujjan cewa ko saboda haɗa kan musulmi, anya anya kalmar ta haƙƙi ne. Ba ku san Allah ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an ba sai yanzu da naira ta buɗo baki. Duk ba ku san Allah ya ce wa tasmu bi hablillahi jami'an ba. Kun kori wasu, kun ce masu yan bid'a, wasu mushrikai, yanzu ma an ce masu masu karatun gargajiya. Gargajiya. Za a haɗu da masu karatun gargajiya da masu karatun yarbanci da masu karatun larabawa, duk za a haɗu. Duk a ji. To mu dai abin da za mu ce shine rabbana la tu'akhidna bima fa'ala as-sufaha'u minna. Allah ba ruwanmu. Allah kaka kama mu da abin da wawayenmu suke aikatawa. Allah duk rigimar da za ta zo ka tsame mu a ciki. Ba mu a ciki.
Ya ilahi.
Ba mu cikin masu izgili da littafinka. Ba mu masu ci da addini da littafinka.
Ya ilahi.
Ba mu ciki. Ba mu masu neman cikin masu neman kuɗi da littafinka. Allah ka cire mu a ciki, ka Allah ka shaide mu.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad. Ali Muhammad.
Mutane ba su ɗauki darasi ba da abin da ya faru da lokacin su Abacha. Kuma wallahi tallahi in aka yi wannan mihirja ɗin akwai bibaya, kuma bibaya nan ba mai kyau ba ne. Ku ɗauki darasi da izgilin da aka yi a America mana, a Los Angeles. Ku ɗauki darasi.
Amma nasu ba za su ɗauki darasi ba. Tunda sun riga sun makance, sun kurumci, kuma abun duniya baya isa su. Saboda haka kace wani ne jiya ba sako ya ce wani a ji tsoron Allah, nace haba kana ɓata bakinka. Ai ka ce ma Wahabi ya ji tsoron Allah ma ka ɓata bakinka. Wanda ke ganin ya fi ka sanin Allah ma shi da ɗan aljanna, kai ɗan bid'a ne ɗan wuta, ko kai mushriki ne ɗan wuta, ai shi ya fi ka sanin Allah. To ka gama shi da Allah nan na ne, ƙyale shi da Allah ya maganin sa. Haka jami'in tsaro, ce mun jami'in tsaro ji tsoron Allah, ba ka bakin ka kake. Sai wani kiban labarin wani ya ɗauko kaya daga Nijar zai tsallako nan, na jin cikin kayayyakin da aka hana a shigo da su ne, to sai suka kama su yana ta lallashinsa. To har ya gama shi da girman Allah, sai mai tara, ya rubuta tara dan girman Allah, sai ya ƙara tara, ya ce ya lunka ta ma biyu. Sai ce dan girman Allah, sai ce ya mai da lunka uku. Akwai kuma wani shi ma da jami'in tsaro ya tsare shi, dan Allah ce ba aikin shi nake ba, ba shi aje nan ba, ba aikin shi nake. To kaga ka ce ba jami'in tsaro dan Allah, bata bakin ka kake. Bohabiyan ka ce mashi Allah, bata bakin ka kake. In kuma dan siyasa ne ka ce mashi dan girman Allah a zo a gyara mana wannan hanya, dan girman Allah ai mana, wallahi bata bakin ka kake. Da ma ce mashi kai ka ji tsoron akwati, wallahi za mu haɗu cikin wurin akwati, to zai zo yayi. Akwati ne ubangijinsa, akwatin zaɓe ne ubangijinsa. Gara ka bashi tsoro da akwati, ce wallahi zan sa duk mutanen unguwarmu su ki jefa maka ƙuri'a. To yanzu ne zai zo na lallashi, saboda shi akwatin ƙuri'a ne ubangijinsa da ke imani. Ko ba ko jami'in gwamnati, babban jami'in gwamnati can ƙololuwa, dan Allah ran kai ya taimaka, dan Allah, dan Allah, ce ba shi aje na nan ba, ba kuma aikinsa nake ba. Maganin waɗannan kawai kai sabgar gabanka, in sun sanyo ka gaba ka sa Allah gaba, ka sa su gaba, ya baka mafita. Ɓata lokaci ne ka ce musu dan Allah, dan Allah. To wannan shine. So ni da dai ban so in yi wannan magana ba ma, ni sam sam na so in ƙyale ne, in yi shiru in ƙyale su, su je su yi ta baragar baka shi kenan kuma.
آل محمد محمد آل محمد.
Daga cikin maƙasidu na Alƙur'ani, wanda shi ma yana da kyau a fahimci wannan, menene maƙasudin Alƙur'ani? Daga cikin maƙasid suna da yawa, amma ɗaya daga cikin maƙasid na Alƙur'ani shine tauhidi, sanar da kai wane ne Allah. Akwai Allah samamme ne, kuma shi kaɗai ne, bai da farko bai da ƙarshe, kuma bai da tamka. Sannan yana da akwai lahira, akwai wuta, akwai aljanna. Yana da mala'iku, yana da littattafai, kuma shi ya halicci kowa da komi, kuma kowa na buƙata gare shi, bai buƙata komi ga kowa. Wannan shine Allah madaukakin sarki. Wannan daga cikin maqasid na Alqur'ani, fa'lam annahu la ilaha illa ana. Ko yawwa, Alqur'ani ya zo da wa'annan ayoyin daban-daban wanda suke nuna wahdaniyar Allah. Mafi shahara, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kuma sura farko, alhamdulillahi rabbil alamin, rabbil alamin baki ɗaya. Ayoyin tauhidi suna nan da yawa. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ko yawa, ga sunan ayoyi daban-daban. Huwal khaliqul bari'ul musawwir, lahu al asma'ul husna. Daga maqasid alqur'ani shine a san Allah, a san Allah, a san da samuwar Allah, a bauta mishi. Wannan cikin maqasid manya-manya na farko na alqur'ani. Maqasidi na biyu na alqur'ani, cikin maqasid na alqur'ani shine nubuwa, tabbatar da annabta. Allah shi ya halicci mutane kuma yana so su san shi su bauta masa.
Mutanen nan kuma sun yi su mabambanta. Mutane ba iri ɗaya ba ne, saboda Allah ba zai magana da kowa ba. Kowa a ce Allah ya magana da kowa. A'a, akwai wasu mutane da ya zaba. Ka san yanzu ko tsakanin mu nan ai muna da bambanci. Akwai masu bambancin gani, yanzu wani zai iya gano maka rabin kilomita. Daga nan in yi haka sai hango ya ce ai wancan abu yayi kamali. Wani kuma mita 100 zai iya hanguwa kawai. Ko? Saboda ganin mutane ya bambanta. Haka kuma ji, wani yanzu nan motsi kaɗan zai iya ji, wani kuma motsinsa sai an yi da yawa yake ji, wani kuma matsakaicin motsi yake ji, wani ma bai jin komi. Haka nan ƙwaƙwalwa, wanda iya hasasowa ko ya tunanin wani abu ya gane, wani kuma ya ta rigima ya kasa ganewa. Ba ana yi ba? Ku shiga aji da mutum kai na ɗaya ya zo na kutal, kuma ya hika ƙoƙari na karatu, ya hika ƙoƙarin karatu, amma sai ka zo kutal ya zo na ɗaya. Ana yi ko? Saboda ƙwaƙwalwa ta bambanta. Akwai wasu mutane waɗanda suna iya ganin abin da ake ce ma mawara'iyat. Mawara'iyat. Annabi yana iya jin maganar mala'ika. Muna nan zaune sai annabi ya magana da mala'ika, mala'ika ya magana da shi. Mawara'iyat kenan. Ko? Haka kuma annabi yana iya ganin abin da ke faruwa cikin kabari. Har ya ce ana yi ma wannan azaba ne, a wannan kabarinsa kaza. Yana iya ganin abin da ke cikin kabari. Yana iya kuma jin abin da ke cikin kabari. Akwai ma annabin da yake jin magana turuwa, tururuwa ta yi magana annabi ya ji, ko ba haka ba ne? Amma gashi tare da mutane su ba su ji ba. An lura ai. To, sanin annabawa daga cikin maqasidin alqur'ani, sanin annabawa, to sanin waɗansu mutane na musamman da Allah ya keɓe su saboda shirye da al'umma. Suna da labarin wuta da aljanna, suna da labarin wane ne Allah ya yake tasarrufat ɗinsa, suna da labarin makoma, ina za a ƙarata, ya ake ɗaukar rai, ina ake komawa, mene, duk su wannan Allah ya tara musu wannan labari. Ƙaryata su, ko mutum ya yarda da Allah ɗaya ne bai yarda da annabi ba, to bai komi ba, bai komi ba. In aka aiko da annabi mutum ya ƙaryata, to bai yarda da Allah ba. In kuma aka aiko annabi mutum ya bi annabin, to ya bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. In ka bi annabin ka bi Allah. An lura ai. To wannan yana daga cikin maqasidin alqur'ani, shine a sanar da mutane su wane ne annabawa ba suke wuce ma mutane gaba domin zuwa wurin Allah, su kai mutane ga Allah madaukakin sarki. Daga cikin maqasidin alqur'ani akwai imani da ranar alkiyama. Akwai wata rana wadda za a tashi gaban Allah a yi ma kowa hisabi. Inna rabbaka labil mirsad. Akwai wannan rana, yau mai qumun nasu da rabbil alamin. Akwai wannan rana za ta zo. Akwai abin da ake ce ma siradi, akwai abin da ake ce ma mizani, akwai mala'iku a wajen, akwai wuta, akwai aljanna, akwai hurul ain, akwai ni'imomi aljanna, akwai azabobi a wuta, wal iyadu billah. Duka yana daga cikin maqasidin alqur'ani. Idan mutum ya yarda da wa'annan guda biyu, ya yarda da Allah, ya yarda da annabi, amma bai yarda da ranar alkiyama ba, to bai komi ba, bai komi ba. Musul ya shiru, karatu muke sai mun gama. An lura? Idan mutum ya yarda da Allah, ya yarda da annabi, amma bai yarda da ranar alkiyama ba, to bai komi ba. Ba abin da ya yi aikin baban giwa. Kamar mutum ne yana sallah amma baya zakka, ko yana bin Allah da annabi amma yana saba ma iyaye. Ko ba lura ba? Yawwa, bai komi ba, abin da to wannan kenan. Haka daga cikin maqasid alqur'ani har da wannan. Daga cikin maqasid alqur'ani, manufofin alqur'ani, akwai fada da zalunci da kawar da kafirci. Wajahidhum bihi jihadan kabira. Kai jihadi, kai amfani da alqur'ani, kai jihadi mai girma, isar da saƙon Allah. Kai jihadi mai girman gaske wurin isar da saƙon Allah madaukakin sarki. Ya cikin maqasid alqur'ani. Wala tuti'u amra almusrifin alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Kar ku bi umurnin mabarnata, masu barna a doron ƙasa ba sa gyara. Ba da cikin maqasidin alqur'ani.
Cikin maqasid Alqur'ani fada da kafirci da zalunci. Idan mutum ya zamana ya yarda da Alqur'ani, to wani daga cikin ayyukan da aka dora masa. Daga cikin maqasid na Alqur'ani hadda tauhidul umma. Tauhidul umma. Ya ahli kitabi ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakhidhu ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Akwai hada kan mutane da Kiristoci da Yahudawa da Musulmi da duk kowa, ya zama an haɗu akan wani abu wanda zai haɗa mutane akai. In su samu ne akan kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, duk su bar addinin su zo a haɗu akan wannan. In ba su haɗu ba, a zo a haɗu akan wani abu da zai zauna da mutane lafiya. Ba rigima ba. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. A lituqatilu dai ko? Lituharibu ko? Dan ku yaki, dan ku kashe kanku. To dan me? Lita'arafu, dan ku gane ma juna, ku fahimci juna, ku gane ma juna. Saboda alqur'ani ba kawai ma wato musulmi nasa ba wanda suka imani da shi ba, da ya ce musu wa tasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu ko, to ma yana son ma a haɗu ma a zama usra, a zama usra. Wato usra shine family, family ɗaya. Al'umma ta zama family, kowa ya kiyaye kowa haƙƙinsa. Innal ladina amanu wal ladina hadu was sabi'una wan nasara wal majusa wan nasara ko inna Allaha ya wal ladina asharaku inna Allaha yahkumu bainahum yawmal qiyamah. Innal ladina amanu wal ladina hadu, Yahudawa kenan, amanu musulmi, hadu su ne Yahudawa, wan nasara kiristoci, wasabi'un sabi'awa masu bin addinin Annabi alayhi salam, wal ladina asharaku da masu wal majus da majusa maguzawa, wal ladina asharaku da masu da'awan su yadda da Allah amma suna hada shi da gumaka. Sai Allah ta'ala ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Ranar alkiyama kowa Allah zai faɗi inda makomarsa. Ba nan duniya ake faɗin makomar kowa ba, sai lahira ne Allah zai bayyana makomar kowa. Nan abin da aka ce shi ne a zama usra, a yi taimake ke da ta'arafu nan. Gobe kiyama fa yafsila bainakum, kowa a ce mashi kai kayi daidai, kai baka yi daidai ba, kai kayi 50 bisa 100, kai kayi 60, kowa a kai shi inda ya dace da shi. Ba shi kenan ba? Shine makasudin Alqur'ani, ba yaƙi ba ne, haɗuwa ne. Yana cikin maqasidin Alqur'ani. Wanda suka yi imani da shi kuma an ce masu waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wanda suka yi imani da Alqur'ani to su an dora masa aiki. An ce masu a cikin ku a samu wani gungun mutane masu umarni da kyakkyawa, suna hana mummuna, suna shirye da mutane. Wani wuri ce masu kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, ku ne fiyayyar al'umma da aka fitar da ita saboda ku kimtsa mutane, ku sa su hanya, ku saita su. To musulmi kusan ba abin da muka yi, ba mu kira sauran al'ummar duniya su taho ga Qur'ani ba, ba mu haɗa junanmu muka haɗa kanmu ba, ba mu samar da al'ummar da za ta yi kira zuwa ga alkhairi da kuma faɗa da ɓarna ba. An lura ai, kowa ya karanta Qur'ani ya haddace ya samu jari. Kowa ya haddace Qur'ani ya samu jari, hadda gasa, hadda cin mota, hadda sarkin harda. Wannan izgili ne wallahi. Izgili ne wannan Justice Aniagolu ya kirkiro masu. Ka san Justice Aniagolu? Lokacin Tatsine 1983 ne da aka yi Tatsine a Kano. Aka kakama wanda suka yi musharaka cikin wannan rigima, aka kai su gaban kwamitin koli na Justice Aniagolu. To cikin abin da ya ba da shine cewa a daina barin makarantun allo a warwatsi, a komar da su karkashi, wato gwamnati ta kirkiri karatu na kashin kanta, da malaman kashin kanta, da Qur'anin kashin kanta. Shine aka fara wannan, aka fara tattarkato mutane.
In banda haka nan ai zaka sha mamaki ƙasar da ba ruwanta da kowane irin addini. Har tallafin aikin hajji ta cire saboda bai kamata a taimaki masu addini su je haji ba. Lokacin Buhari ya cire tallafin haji. Na ji an yi hira da shugaban hukumar alhazai. Aka ce akwai tallafin, BBC ta hira da shi. Akwai nawa ne tallafin gwamnati a ce ko sisin kwabo. Buhari ya cire, gudunmuwar shi kenan ga addinin musulunci shi kuma. To Allah saka mai da abin da ya yi. Gwamnatin da ba ta da addini takamaimai ƙwaya ɗaya, ita ce za ta ɗauki kuɗin addini, kuɗin al'umma ta kashe ma addini. Kai ka san akwai wani abu. Ko wannan festival ɗin da za a yi na Ƙur'ani, a kwashi kuɗin al'umma a kashe wurin Alƙur'ani, alhali akwai wasu masu addinin da ba mu ba, ba kuma su yi ƙorafi ba, kai ka san an dandanne su, an dafe su saboda wata manufa da ake so a cimmawa. Kila ma kila an kawo ku ne ma a ƙirƙirge mashahurai cikin ku da wanda suka yi fice a rubuta sunayen ku a hudo muku ta bayan gida. Eh mana, Faransa ta sha yin haka nan, a tara malamai a share su. Su wane ne zakakurai, su wane ne haziƙai, su wane ne ake girmamawa, su wane ne suka fi shuhura, suwa jama'a tafi saurare, duk sannu a hankali duk wani a zazzare su. Gwamnati ce ba abin da ba ta yi don ta biya buƙatar ta. Kila ma tana son ta ga sirrin ku ne, ta ga ko su su wane ne, ko ku su wane ne, kuma ku miliyan nawa ne, ku adadin ku guda nawa ne. Duk ta kawar da ku ɗaya bayan ɗaya, wani da haɗarin mota, wani da guba abinci, wani da chemical, wani da gashi nan gashi nan. To shikenan ban ma je ga karatun ba, ni ina ta muƙaddima ga sha lokaci ya ƙare. Kila ina da akan.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To gaskiyar magana wannan suna daga cikin kaɗan daga cikin maqasid na Alƙur'ani. Shine wato ainihin yaƙi da kafirci da zalunci. Yawwa. Bai kamata ma abota Alƙur'ani su zanna ƙarƙashin ƙasƙanci ba, ko ƙarƙashin zalunci, ko ƙarƙashin kafirci. Walai yaj'al Allahu lil mu'minina al kafirina, ko walai yaj'al Allahu lil mu'minina al kafirina sabila. Allah ba zai ba da dama ga kafirai su zama sun walan yaj'al lil kafirina alal mu'minina sabila. Gaskiya ne. Walan yaj'al lil kafirina alal mu'minina sabila. Allah ba zai sanya, ba zai ba da dama da hanya akan kafirai su danna musulmi ba, mu'mine kai su danna mu'mine. Allah bai yi wannan alƙawarin ba, har abada Allah ba zai haka ba. Amma masu imani ya ce ba musulmi ba, masu imani. Mumini ne ya ce ba musulmi ne ba. Musulmi na sallah da azumi da zakka masha Allah. Amma muminu na irin mutanen Gaza, kaga kafirai sun hau kansu. Muminu na irin mutanen Iran, kaga an hau kansu. Musulmuna fa ga muna muna shan ga munan Tinubu na gasa baya. Buhari ya gasa gaba, Tinubu ya gasa baya, wanda zai zo zai barbada yaji sai ci kawai. Mun gasu sai ci. A to ai mu musulmuna ne kawai. Amma mu'minuna ina za su yarda da wannan? Wane mutum? Duk duniya ta tara akan yan Gaza amma ta kasa. Allah ya gaskiya. Walan yaji Allah lil mu'minina al kafirin sabila. Lil kafirin kai sabila. Allah ba zai ba.
Salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah ba zai ba. Mab'athun nabiyyi Muhammad. A gurguje, imami na 10 a cikin ayyamata Ahlul Baiti alaihi salam, al-Imam Ali bin Muhammad, wanda wato ainihin aka haife shi 15 ga watan Zulhijja na hijira, yi shahada a wannan watan 3 ga wata. Yake cewa al-Imam Ali bin Muhammad al-Hadi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Kasuwancin da yake da Ummul Mu'minin Khadija radiyallahu ta'ala anha, da abin da ya samu a wannan kasuwanci da zirga-zirga ya bar da shi kyauta, duk ya babbada shi. Sai ya riƙa zuwa kogon Hira yana ibada a ciki, sai ya hau can bisa. Wannan ruwaya Ahlul Bait ce. Kuma suna da wata ruwaya da wannan ita ce ruwaya Ahlul Bait alaihi salam. Wayan zurfi korali yana duban ƙororon dutse ɗin da sama da ƙasa da kuma tsirrai da sauran abubuwa wanda suke sa masa ƙarin nutsuwa da cewa lalle an Allah samamme ne, ba wanda yana shakku ba, yana ƙara samu, yana kallon rahamar Allah madaukakin sarki da al'ajuba, abubuwa na al'ajuba. Yana duban sasannin sama da yana daga nan kuma yana iya hango hacce da dazuzzuka, almafawus wal hayaki, dazuzzuka da wannan faɗaƙe. Lokacin da ya shekara 40, Allah ta'ala ya yi duba zuwa ga zuciyarsa, ya samu zuciyarsa ita tafi zuciyar kowa, ita tafi girma, ita tafi da'a, ita tafi tsoron Allah, ita tafi khushu'i da khudu'i. Allah ya yi umarni ƙofofin sama suka buɗe baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ya ga ƙofofin saman nan. Allah ya yi umarni mala'iku suka sauko, manzo Allah yana kallon su suna saukowa. Allah ta'ala ya ce rahama ta sauko, sai rahama ta sauko tun daga kololuwan al'arshi har zuwa bisa kan manzon Allah Muhammad.
اللهم صل على محمد.
Ya ga Jibril ya sauko, da ainihin masa wani rataya masa wani abu na haske kamar ana ce masa ɗawisu mala'ika saboda kyawansa. Sai ya sauko, ya zo ya nemi izini. A wannan ruwayan kenan, akwai ruwayo daban. Wannan ruwayan kenan, ya ce mashi ka yi karatu, ya ce ni zan karanta, ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wannan ya saba da ruwayan da ke cewa ya zo ya matsa manzon Allah ko ko ruwaya daban daban ce wai sai ya ba sai ya ji batsa har ma yayi gumi ya zuba. Sai suke ce karatu, ya ce ni zan karanta, ma ana da ɗaliban iya karatu ba, ya kama ya matsi, ya firgita shi, ya tsorata shi. Amma Allah ta'ala ce inni la yakhafu ladayyal mursalun, ni manzanni ba sa jin tsoro a waje. To ya sai da mursali zai za a tsorata shi? Idan wani manzo ba ya jin tsoro, ba a tsorata shi, dan me za a tsorata sayyidul mursalin? Shi ne shugaban su duka. Ko ba lura ba? To sai ya ce mashi ya karatu da sunan Allah. Iqra bismi rabbikal khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Sannan Allah ya masa wahayi da abin da ya masa wahayi. Wannan kenan. To, a wata riwayan lokacin da Allah ta'ala ya yi nufin wannan sako ya zo wurin manzon Allah ya kuma cika haskensa lokacin da ya shiga 40, dama shi annabi ne tun kafin wannan lokaci. Don yana yawo a gari, duwatsu na ce mashi assalamu alaika ya nabi Allah, assalamu alaika ya nabi Allah, assalamu alaika ya Muhammadu ibn Abdullah. Duwatsu ke gaishe shi yana ji, sai duba sai ga bai kowa ba. Duwatsu da duk abin da ya gita wurin shi yana gaishe shi da sunan annabta. Allah sai Allah ta'ala ce Jibril ya sauka da sako. Sai Mika'il ya ce masa ina za ka Jibril? Sai ce an aike ni ne wurin Muhammad.
اللهم صل على محمد.
Ya ce je masa da sako. Sai Mika'il ya ce raka ka? Sai ce mu je tare. Ya nemi izini shi ma suka kama hanya. Sai suka sauko suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fita waje da shi da dan uwansa Ali bin Abi Talib alaihi salam da Jafar dan uwan shi Amirul Mu'minin, suna lura da dabbobi, suna kama suna lura da dabbobi. To amma kuma ga su a inuwa duk sun yi bacci. Su wannan na nan, wannan na nan, manzon Allah na tsakiya. Sai Jibril ya zauna wurin kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Mika'il ya zauna wurin kafafunsa, amma ba su tashi shi ba saboda girmamawa da kwarjini. Sai Mika'il ya ce wanne ne aka aiko ka cikin su?
Da shi ya farka. Musa Amir Mu'min ya tabbata ya ce ina ganin duk abin da manzo Allah ke gani ina gani, duk abin da ke ji ina ji, illa ni ba annabi ba ne, ba wahayi, ni ba ni ake ma wahayi ba, amma ina gani da hasken da ya same shi cikin kogon nan ma da saƙon iske shi tare da shi. Sai shi Jibril ya ce masa za ka yi tada man ɗan ɗan uwanka? Sai farka ya ɗan taɓa shi, sai tashi, sai ba shi wannan sako ya gaya mashi. Lokacin da Jibril ya yunkura zai miƙe, sai manzo Allah ce ya dafa shi, ya ce ya sunan ka? Ya ce ni ne Jibril. Bana haɗa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ka bi ganin. Sai manzo Allah ya tashi domin ya je ya mai da dabbobin nan gida, ya mai da dabbobin nan gida. To duk sanda ya wuce wurin wata itaciya ko wani dutse ko wani, sai su mai sallama, assalamu alaika ya Rasulullah.
اللهم صل على محمد.
Da farko su ne masa sallama da annabta kamun wannan rana, amma ran nan sai ya nemi sallama da ne da manzanci. Wannan ya faru ranar 27 ga watan Rajab. Wannan ruwaya ita ce ta Ibn Abbas da Anas, muttafaqun alaihi inda imamiyya huwa al-aqwa. Dukkan mabiya Ahlul Bait sun haɗa kan wannan ruwaya ce ita ce daidai. To sai wannan ranar ya faru ranar Litinin. Ran Talata sai ga Jibril ya sake saukowa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh? Kawai ai daidai ko yau Litinin ko? Masha Allah.
اللهم صل على
Ranar Litinin sai Jibril ya zo da surar Fatiha da Qul Huwallahu. Da Qul Huwallahu da Fatiha da Qul Huwallahu sun sauka a Makka, sun sauka a Madina, sun nuna cikin surorin da suka sauka sau biyu. Wannan sai aka saukar masa da Fatiha da Qul Huwallahu. Sai kuma Jibril ya zunguri ƙasa, sai ruwa ya fito, sai ya yi alwala. Fa allama wudu'a wa salat, sai ya sanar da shi da zai yi alwala da sallah. Fa kana fardan alaihi wa sunnatan li ummati. A lokacin sallan shi akan sa ne take farilla, sauran al'umma kuma ba riga an ce lazim sai kowa ya yi ba. Duk da ki ba al'ummar lokacin, an lura ai ba al'ummar daga shi sai Ummul Mu'minin Khadija, sai Amirul Mu'minin Ali, sai Usama bin Zaid, sai waɗansu tsiraru ne ba su wuce ta nan ƙirga hannu ba. Sai aka farlanta mashi sallah guda biyar akan al'umma sa. Wannan bayan ya je Isra'i ya dawo, sai ta zama farilla ga sauran al'umma baki ɗaya. Sai zama ta farilla ce ga kowa da kowa. Wannan kenan. Ruwaya daga Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu anha ta ce ta faɗi irin wannan abin da muka faɗa yanzu, shi ne misalu abin ta Mas'ud ya ce Jibril ya zo, ya kasance yana zo masa da sako, fala ya da mu'min bai iya zuwa kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam illa ba da an yasta an alai, sai ya ce in matso ya Rasulullahi, in zo kusa, ba ma sai ce ba, sai ya nemi izini saboda shi ne uban gidansa.
صلوات على محمد وآل محمد.
Wannan ranar ya iske shi a can bayan Makka, a ɓangaren wadi, wani kwari haka, sai ya zungur ƙasa, sai ruwa ya fito, sai ya alwala. Manzo Allah shi ma ya alwala ya Jibril yayi, sannan sai suke sallah. Ita ce farkon sallah da aka yi a doron ƙasa. Wa salla Amir Mumin tilka sallah, tare da Amir Mumin suke wannan sallah. Ma annabi farja Rasulullah min yawmihi ila Khadija. Ran nan suka dawo gida, sai ya ga ma Khadija radiyallahu anha, akhbaraha, ya bata labari, kinji kinji sun yi azhar, fa tawadda wa sallat salatul asr, sai alwala aka yi sallar asr da ita. Kana awwal man salla min ar-rijal Amir al-mu'minin, shi Amir al-mu'minin shi ya fara sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa min an-nisa'i Khadija, cikin mata kuma Khadija. Aka ba manzon Allah jami'a ma utir anbiya, duk abin da aka ba annabawa da manzanni da mala'iku da muqarrabu na ilimi da sanin littattafan farko da na annabawa duka aka sauka manzon Allah, aka kimsa masa da hikima, kai aka ba shi abin da ba taɓa ba kowa ba. To sai surorin Alƙur'ani wanda suka suke da surorin Alƙur'ani suka sauka. Amma wannan akwai ɗan saɓanin ruwayoyin malamai wanda aka samu bayan wafatin manzon Allah, sai kuma Mutane suka rarraba, sai kowa ya wasu su masu rarraba. Ne ke cewa tadarat riwayat fi tartibi kayfiyat nuzul suwar al-Qur'an al-Karim. Maganganu sun kai sun kawo akan ya surun Qur'ani suka sauka bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An samu wannan bayan abin da ya faru a Sakifa da Bani Sa'ida, sai mutane suka rabu gida gida daban-daban, kalma ta rarraba. Ya ce amma za mu ambace shi nan gaba insha Allah, amma dai ba za mu kai wannan wurin ba. Farkon abin da ya fara sauka kamar yadda yake daga ruwayan Hafs ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi al-Kufi. Wannan Asim din dan Shi'a ne, mutumin Kufa ne, Kufa kuma garin Amirul Mu'minin ce. To shi da kakken dan Shi'a ne, wanda ba su san Shi'a su aje kira'a Hafs.
Allah kare ka.
Ne ma masu faɗa da Shi'a su aje ruwayar Hafs ta mutu. Hafs ibn Sulaiman ibn al-Mughira al-Asadi al-Kufi liqira'ati Asim ibn Abi Najud al-Kufi at-tabi, shi ma dan Shi'a ne kake. Asim ibn Abi Najud dan Shi'a ne, ku bincika tarihi malamai ku gani. Dan Shi'an kuma da kake yanzu suka haɗato mana Qur'ani. Shi ya sanya a Saudiya wani lokaci an yi abin da ake ce ma zube ban ƙwarya ta ne ko menene, keke da keke. An yi wani keke da keke akan Alƙur'anin nan, shi wata takamaimai ta wurin mu aka samu ya tabbata daga gidan Annabi Abi Talib ya fito.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Saboda shi wannan Hafsu ɗin nan almajirinsa ne, shi ma wannan sunansa Asim ɗin nan almajirin almajirinsa ne, saboda shi tabi'i ma ne. Daga bi Abdurrahman Abdullah bin Habib As-Sullami an as-Sullami ko an Nabi sallallahu alaihi wa alihi. Abin da ya fara sauka suratul Alaq, ita ce makaranta Iqra, sannan suratul Qalam, nun wal qalami, sannan Muzammil, sannan Muddathir, sannan Al-Fatiha. Kaga wannan ruwaya ke, amma ruwayar farko Fatiha ce ta fara sauka da farko, amma wannan ruwaya sai aka jinkirta Fatiha. Thumma al-Masad, tabbata da ke Takwir ko, sannan Al'ala, sannan suratul Layl, suratul Fajr, suratul Duha, suratul Sharh, suratul Asr, suratul Al-Adiyat, suratul Kawthar, suratul Takasur, suratul Ma'un, suratul Kafirun, suratul Fil, suratul Falaq, suratul Nas, suratul Ikhlas, suratul Najm, suratul Abasa, suratul Qadr, suratul Shams, suratul Buruj, suratul Tin, suratul Quraish, suratul Qari'ah, suratul Qiyamah, suratul Hummaza, suratul Mursalat, suratul Qaf, suratul Balad, suratul Tariq, suratul Qamar, suratul Sad, suratul A'raf, suratul Jinn, suratul Yasin, suratul Furqan, suratul Fatir, suratul Maryam, suratul Taha, suratul Waqi'a, suratul Shu'ara, suratul Naml, suratul Qasas, suratul Isra, suratul Yunus, suratul Hud, suratul Yusuf, suratul Hijr, suratul An'am, suratul Saffat, suratul Luqman, suratul Saba, suratul Zumar, suratul Ghafir, suratul Fussilat, suratul Shura, suratul Zukhruf, suratul Dukhan, suratul Jathiyah, suratul Ahqaf, suratul Dhariyat, suratul Ghashiya, suratul Kahf, suratul Nahl, suratul Nuh, suratul Ibrahim, suratul Anbiya, suratul Mu'minun, suratul Sajda.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
سورة الطور، سورة الملك، سورة الحاقة، سورة المعارج، سورة النبأ، سورة النازعات، سورة الانفطار، سورة الانشقاق، سورة الروم، سورة العنكبوت، سورة المطففين، سورة البقرة، سورة الأنفال، سورة آل عمران، سورة الأحزاب، سورة الممتحنة، سورة النساء، سورة الزلزلة، سورة الحديد، سورة محمد.
اللهم صل على محمد.
سورة Suratul Nur, suratul Hajj, suratul Munafiqun, suratul Mujadala, suratul Hujurat, suratul Tahrim, suratul Taghabun, suratul Saf, suratul Jumu'a, suratul Fath, suratul Ma'ida, suratul Tauba, suratul Nasr.
صلوات على محمد وآل محمد.
Wannan ruwaya kenan, amma za mu ƙetare, akwai ruwaya guda mu ƙetare ta wadda ta ce abin da ya fara sauka ɗin ittifaƙa shi ne Ikra, sannan suratul Qalami, nun wal qalam masu, sannan wadduha, sannan Muzammil, sannan Muddathir, sannan Fatiha, sannan Tabbar yada, sannan idha shamsu kuwirat, thumma sabbih isma rabbikal a'la, thumma wal layl idha yaghsha, thumma wal fajr, thumma alam nashraha, thumma ar-rahman, thumma wal asr. Abuwa ƙarshe shi ma wannan jeri ne. A ƙarshe, inna Taurata unzilat li sittin khalawna min shahr Ramadan, shidda ga watan Ramadan aka saukar da Taura. Zabura kuma an saukar da ita lithnatai asharata laila khalat min shahr Ramadan, 12 ga watan Ramadan aka saukar da Linjila. Ba'da Taurat, bayan Taura ta sauka bi alfin wa khamsumi'ata am, bayan shekara 1500 a tsakani. Linjila ta sauka da 18 laila, 18 ga wata na Ramadan, bayan Zabura da shekara 800, 800 am. Wata ruwaya ta ce 600. Wasu kuma sun ruwaito Alƙur'ani shi kuma ya sauko da 20 laila khalal min shahr Ramadan ila Baitul Izza. Alƙur'ani ya sauko wato ainihin daren 20 zuwa ga Baitul Izza kenan, inda aka saukar da shi, sannan aka saukar da shi a hankali a hankali daidai buƙata. Ala ayi halin, wannan ya wadatar insha Allah. Abin da muka samu Allah ya sa albarka a ciki.